To fa, Director Taylor ya tafi Abuja, TikTok ta kama da wuta. Baby Nice ta fashe da kuka akan G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fitaccen ɗan masana'antar TikTok kuma upcoming artist a masana'antar TikTok, wato Director Taylor, a halin yanzu fa ya yi tattaki inda ya tafi Abuja, inda ya biya kuɗi ya hau jirgi. A halin yanzu in dai kana masana'antar TikTok, in dai baka san wane ne Director Taylor ba, to Director Taylor shine mutumin da yake cewa doyan ai, suyan ai da dai sauransu. To a halin yanzu fa ya yi tattaki, inda wannan shine karo na farko da ya je Abuja. Inda da ya je fa ya ci sa'a, inda aka samu mutane daban-daban inda suka dinga karamta shi, inda suka dinga masa karamci da abubuwa daban-daban, inda muka hango shi tare da Hani ce, fitacciyar 'yar masana'antar TikTok. Sannan za ku ga yadda a halin yanzu fa Baby Nice ta fashe da kuka akan G-Fresh, inda a halin yanzu fa ita Baby Nice ta dage sai ta auri G-Fresh Kano State Material. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyon, sai ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Mandi rice. Nasun ba mandiri ba fa, mandi rice ne, ko 'yan Saudiya ba zai sun jira fa. And she give me the
Ya ishe ka?
Yaya za ki ce min kuma in ɗauki wannan abincin tafi gida da shi? Ni da hotel nawa idan na je zan kira za a kama abinci. Ba zan ma ci abinci ba. I just need tea in the night.
Gaskiya tunda ka ci wayannan abincin mandi rice ɗin.
Ah, suna da nauyi ai. Just soft soft food. Ina zuwa hotel nawa zan. Ah, no, akwai tea ma. Already da ɗan wani kurtun kettle nawa, wani ajiyabban kettle nawa. Kwata-kwata half cup ne yake ɗaukawa, wasu ƙananan cups.
Don Allah.
Wallahi wasu Ƙararrami.
Ɗan ƙarami ne ko? Okay.
To ya zan ji ni tun da na zo Abuja ni ba na cin tuwon masu nauyin kwanta. Kuma sai in yi dogon hira kana ɗan replying na message na Irin wannan naka irin client, yawa,
A cikin ayan ai. Customers ɗinka, yes. Allah ya kawo kasuwa.
wannan nasu irin waye fans naka Masu kuɗi sun ɗaure min gindi a Abuja.
Ku zo ku siya kifi. Wallahi sun gama.
Ina yin yadda raina yake so.
Wallahi.
Allah ya kara muku arziki.
Amin.
I really, really appreciate.
Amin ya Allah.
I accept it. I thank you. Thank you so much.
Ka haɗa bakin kanta.
Ban san me zan gaya wa mutanen arziki ba, sun ɗaure min gindi.
Wallahi Allah ya saka musu da alheri.
AC na gaba ɗaya ina ta cin arziki. Inda zaka san masu kuɗi sun koshi kenan.
Wallahi.
Su su ci su kira ka, ka zo ka ci ka sake bari a inda yake.
Ka ci. Wallahi.
Me ake yi da rowa?
Babu, ina za a kai ruwa.
Me ake yi da rowa? Allah ya kara muku arziki, ya ninka muku arziki, ya kara muku arziki, ya ninka muku arziki.
Ina za a Amina. Amin. Amin, Allah.
Ni Abuja, shigowa na Abuja kam haba. Wallahi ban san me zan faɗa ba. Gashi yanzu zan kara tafiya a jirgi. Gode sosai. Allah ya kara arziki. Allah ya sa a fi haka. Allah ya sa a fi haka. Allah ya kara arziki. Allah ya kara arziki. Na gode, na gode, na gode. I so much grateful. Thank you so
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Inda tashin farko fa kun ga yadda Director Taylor ya afka garin Abuja, inda ya tattaki inda ya je kuma domin ya wasu abubuwan ya kai ziyara. To a halin yanzu fa ya riga da ya ci karo da manya-manyan abokanansa. Sannan kuma a karo na biyun fa sai ya haɗu da fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Hani ce, inda ita ma ta je ta kai gudunmawa, inda ta kai masa abinci da kayan maƙulashe. Sannan kun ga yadda a halin yanzu ita ma kuma fa Baby Nice ta riga da ta faɗa cikin wata ƙaddara, inda ta fashe da kuka akan G-Fresh Kano State Material, shugaban 'yan kwalta baki ɗaya. To a halin yanzu fa wannan abu ya ba kowa mamaki, inda Amina Gumel ta fito inda take ta mamaki akan haka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.
So tana da girma, tana da faɗi, cikin takwai nishaɗi, kawai nauyi da fama.
Gaskiya G-Fresh yana baza capacity a gun 'yan mata. Duk wanda ya da rabu da ita, wallahi ba ta son rabuwa da shi. Idan ka ga mace ta bar G-Fresh, to gagarar ta yayi wallahi, sai dai in ta ga sai ya da Sadiya Haruna ta shiga gabanta shine za ta rabu da shi. Amma duk macen da G-Fresh ya ɗanɗana ba ta son rabuwa da shi. Wai ke Baby Nice ko umarin ke da kane ya gudu ya barki, kin bi kin dame mu da soyayyar Garba, kin dame mu da su. Ya ce baya so, baya so, ya koma da tsohuwar matarsa.
Wallahi ina son shi.
An ce miki ke ba ki da capacity Sayyada Sadiya Haruna.
Shi yasa na gaya muku duk
Sai ki zo ki dinga damun mu da wani soyayyar Garba za ta miki mai da can lokacin da yake tare da manyan Nicki Minaj, me yasa baki ce soyayyar Garba za ta kashe ki ba? Sai yanzu dan kin ga ya koma da Sayyada Sadiya Haruna za ki zo ki ishe mu. To billahi lazi la ilaha illa huwa, kar ki ƙara fitowa ki ce kina son G Fresh.
Ta ce min yar iska, ta ce.
Ya ce kuma wallahi tsakaninta da Allah Baby Nice take wannan kuka. To da can bai yasa biki so G Fresh ɗin lokacin da yake ta da Maryam Nicki Minaj biki wannan ba, sai yanzu ki zo ki dame mu soyayyar G Fresh. To dama fa namiji haka yake, inda ya zo da ki umurin ka guduwa yake ya barka, kuma Qur'ani ba zai da ya Allah.
Saboda yadda aka aure ki cikin kwana 2.
Kuma kin ga ke wallahi tallahi Baby Nice, kin san fa ke na rantsi da Allah yana ji da ke, sakamakon ya ce baki ma kwata kwata baki faɗan laifin shi, ga ki da riƙe sirri, amma kin zo kin cika mana social. Ni dole in gaya miki gaskiya, ba zan bari yan duniya su gaya miki ba. A matsayina na Amina dole in fito in gaya miki gaskiya. Ni duk wanda bai yi ba daidai ba sai na fito na kafe shi na gaya mai gaskiya. Gaskiya zan gaya miki, dan ba zan barki a gaya miki ba, ni da kaina zan fito in gaya miki gaskiya. G-Fresh ya ce kalas kawai aure ya sake ki saki uku, bai ciki baya ciki, yana daga waje. Sai da yanzu wallahi tallahi kwatar G Fresh a gun Sayyada Sadiya Haruna ba ƙaramin aiki ne ba. Duk wanda ya saka wallahi sai ta ji tana son G Fresh, sakamakon G Fresh yana da haƙuri. Kuma wallahi tallahi da kuke cewa wani wai waye waye ai baya waye, ƙarya kuke. Duk macen da ta ƙara fitowa ta ce mana zarmalulin G Fresh ba ta aiki, sai mun daku da ita a cikin TikTok ɗin nan. Wallahi ƙarya kuke, dama munafukai. Sai ku zo ku ce ai zarmalulin Garba, zarmalulin Garba ba ta aiki kaza kaza, ƙarya kuke munafukai. To yanzu ba gashi har kuka kike yi akan shi ba. Ni dole in fito in gaya miki gaskiya. Yanzu ku kin san wadda za ta kwaci Garba nan, wallahi ba karamar mace ce ba. To ai kin san inda yake yanzu, na rantsi da Allah ba uwar da ta isa ta ƙwace shi, ina gaya miki. Tun da ya fada hannun Sayyada Sadiya Haruna, Alkur'an ba zai kwaci ba, ina gaya miki gaskiya. Da ma lokacin da yake hannun Maryam Nicki Minaj ne zaki iya kwatar shi wannan, amma a yanzu wallahi ba zai kwaci ba. Ni dole in fito in gaya miki gaskiya. Gaskiya baby na, kin ga ke ƙawata ce ma ko, amma wallahi sai na gaya miki gaskiya, ba zan bari yan duniya su gaya miki ba. Garba baya so, baya son ki kwata kwata, ya ce baya so, kalas bai so. Saboda Sayyada Sadiya Haruna man fa wannan take wannan ɗin shi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Inda tashin farko fa kun ga yadda Director Telo ya afka garin Abuja, inda ya tattaki inda ya je kuma domin ya wasu abubuwan ya kai ziyara. To a halin yanzu fa ya riga da ya ci karo da manya-manyan abokanansa. Sannan kuma a karo na biyun fa sai ya haɗu da fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Hani ce, inda ita ma ta je ta kai gudunmawa, inda ta kai masa abinci da kayan maƙulashe. Sannan kun ga yadda a halin yanzu ita ma kuma fa Baby Nice ta riga da ta faɗa cikin wata ƙaddara, inda ta fashe da kuka akan G-Fresh Kano State Material, shugaban 'yan kwalta baki ɗaya. To a halin yanzu fa wannan abu ya ba kowa mamaki, inda Amina Gumel ta fito inda take ta mamaki akan haka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.